من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله، خذ بيدي فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله، mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana muna daga cikin rayayyu, muna daga cikin masu lafiya. Allah ya kawo mu domin ci gaba da wannan karatu namu mai albarka a cikin wannan masallaci mai albarka. A yau muna 10 ga watan Ramadana, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2026. Jiya karatunmu mun tsaya a aya ta 197 a cikin Suratul Baqara. Yau za mu tashi aya ta 198 kenan. Karatunmu da je gudana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani akan ahkamul hajji wal umra, hukunce-hukuncen aikin hajji da umra, da yaya ɗan adam zai yi, da abin da ya wajaba a kansa, da abin da haramun ne ya aikata, tun daga kan wa atimmul hajja wal umrata lillahi fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya faɗa mana cewa alhajju ashhurun ma'lumatun, Allah ya faɗa mana watannin aikin hajji daga watan Shawwal zuwa ga watan Zulqa'da da kuma kwanaki 10 daga watan Zulhijja. Allah ya faɗa mana faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in da ku je wannan guri mai tsarki ku ɗauki guziri, mafi alkhairin guzirin da za ku ɗauka shine tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To yau karatunmu ne yau Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afattum min arafatin fazkurullaha inda al-mash'aril haram. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana laisa alaikum junahun, babu wani laifi tattare da ku in kun tsinci kanku a halin aikin hajji, wato an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi wani falala daga gurin Ubangijinku. Wannan an tabtagu fadlan ɗin nan yana magana ne akan wato ƙulla kasuwanci tsakanin mahajjata. A can zamanin baya in an je aikin hajji wato haramun ne ai kasuwanci. In mutum yayi kasuwanci aikin hajjinsa ta ɓaci. To daga baya sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi a tattare da ku bayan kun sauke dukkanin manasik na aikin hajji, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku je ku nemi wani falala daga gurin Ubangijinku. Ay la haraja wala isma alaikum fi tijarati fi asna'il hajji, babu laifi ba aibi ba ne ku yi kasuwanci lokacin aikin hajji. Fa inna tijarata ad-dunyawiyya la tunafi al-ibadata ad-diniyya, domin tijara ma'ana kasuwanci irin na duniya na saye da sayarwa to baya kore al-ibada addiniya, ibada ta addini.
To a nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala yana kayyafar wa ɗan adam nau'in nan na rayuwa guda biyu, alhayatul maddiya wal hayatul ma'nawiyya. Wannan alhayat guda biyun nan kowanne tana buƙatan adda'am. Akwai abin da ake ce masa adda'amul maddi, akwai adda'amul ma'nawi. Misali, mutumin da yayi ihrami ya tafi gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, amma wannan ihramin bata hana kuma Allah ya halatta masa kasuwanci na duniya wanda zai yi ya samu abin da zai ci ba. To saƙon da ake so a isar mana a nan gurin, ma'ana muradin Allah a cikin wannan aya ɗin, saƙon da ake so a isar mana shine kadda mutum ya ce ya shagaltu da ibada ba zai nemi abin da zai ci na abincin rayuwa ba, ko kuma mutum ya shagaltu da neman abincin rayuwa ya ce ba zai zo ya bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Yanda Allah ya halicce ka min jismin wa min ruhin, jiki da ruhi kowanne da haƙƙinsa Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba, to haka duniyan wa dinan, a duniyance Allah ya baka haƙƙinka da zaka ne ka nemi abin da zaka ci, abin da zaka sha, gurin da zaka zauna. Haka a lahirance, ma'ana ruhiyan kenan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu laifi a tattar da ku yayin da kuke halin aikin hajji ku nemi wani falala daga gurin Ubangijinku, ma'ana ku kulla kasuwanci domin ku samu abin da za ku gudanar da rayuwanku tare da shi. To wannan shine ainihin manhajin da wato masir wanda Allah ya halicci dan adam ya daura shi akai. Ma'ana dan adam na tafiya ne bikiltal halatai ne, duniyan wa ukran. Misali, mutum ba zai ce shi ya ta'allaka kawai shi ya zama sufi zahidi dai keɓance a cikin ɗaki ya taɓa wutan Allah ya ta zikirin Allah, tunda Allah ne ya halicce shi ai Allah zai bashi abinci, ba sai ya je kasuwa ya nema ba. Sunan wannan ba tawakkuli ba, sunansa tawakuli, sunansa at-tawakkul. Ba dogara ga Allah ba ne wannan, wannan kashe kai ne. Tunda babban ramzi, babban alqudwatul hasana a duniya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To mu duba yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar da rayuwansa, wanda babu wanda ya kai shi alqiyamu bi awamirillah. Allah bai taɓa halittan wani bawan da ya tsaya ya cika umarnin Allah kaman Annabi ba, wanda Annabi shine bai taɓa ƙassarewa cikin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala ba walau tarfata ainin. To kuma mu zo mu duba yanda Annabi ya rayu a rayuwar nan irin tamu ta duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama wa kana fi sigarihi yar'al ganama li ahli makkata bi ujratin ya'ishu minha. Lokacin da yake shekarun samarta yana kiwon dabbobi wa mutanen Makka domin su bashi wani abin da zai rayu da shi. Wanda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama wa rawadathu aljibalu shumm min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Dutse suna bin Annabi suna cewa ka taba mu mu zama zinare, wanda shine kaza'in maqalit na taskan sammai da kasai suke hannunsa. Amma kuma sai gashi ya ɗauki sanda yana kiwon dabbobi wa mutanen Makka, wanda wannan wanda yake musu dabbobin ba su sani da cewa da su ɗin da dabbobin sun duk daga arzikin manzon Allah yake ba. Amma wai sai gashi Annabi ya zo yana kiwon tumaki wa mutanen Makka, suna ɗaukan wani lada suna bashi, da wannan ladan yake cin abinci. Kai daga kaji haka cikin haƙƙin manzon Allah ka san wani karatu ake so mu a koya mana. Shi a haƙƙin Annabi duk ya wuce wannan matakin. Mu ne ake so a koya mana wani karatu a cikin rayuwa, tunda ainihin alqudwal hasana, role model namu baki ɗaya shine manzon Allah. To ga irin yadda ya rayu a duniya din. Sa'an nan ya zo ya kama kasuwanci cikin dukiyar sai da tuna Khadija bintu Khuwailid ko wa kanat tasta'jiru rijala fi maliha. Annabi ya tafi har can garin Sham, aka je aka yi kasuwanci tare da bawanta Maisara, aka je aka dawo da tarin riba mai tarin yawa. Sa'an nan sai a cire percentage ɗin manzon Allah a ciki ana bashi. Kuma ina da bukatan abu ya tashi je kasuwa ya sayo da kansa sallallahu alaihi wasallama. Hatta tsakaninsa da sahabbansa suna yin cinikayya. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci dan adam, dole masir ɗin dan adam zai tafi akan haka ne, duniyan wa ukuran. Mutum ba zai ce ya ta'allaka zalla lahira zai nema ba, zan yi ta yin sallah ne kawai, zan yi ta yin azumi, ina sadaka, amma ba sai na je na nemi kuɗi ba. Ko kuma mutum ya ce zai ta neman kuɗi ba sai yayi wannan ba, ba zai yi ba. Dole sai an haɗa wannan abu guda biyu, su suke tafiyar da rayuwar ɗan adam. Akwai hadisin Annabi da yake cewa ka kasance a duniya kaman ba za ka kwana ba. Sa'an nan wato wani gurin kuma na ce ma ka rayu a duniya kaman ba za ka mutu ba. Saboda ita wannan duniya din ita ne matiyatul akhirah. Ad-dunya matiyatul akhirah. Duk wanda ka gan shi a lahira to ta duniya ya biyo.
To wannan biyowa da mu da aka yi ta duniyan nan, akwai wani karatu ne da ake so mu yi, kuma a nan ne za mu shuka abin da in mun je lahira za mu girbe. Shi yasa dukkanin wanda ya yi sake lokacinsa suka kubuce masa, ya yi asarar rayuwar duniyansa, bai bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba, bai bi Allah ba, to daga ranan da ka koma zuwa ga Allah, to shikenan kuma baka da wani daman da zaka gyara wani aiki, domin lahira ba gidan aiki ba ne, gidan sakamako ne, nan ne gidan aiki. To kaga hatta a cikin halin aikin hajji, mutumin da yake cikin ihrami, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta musu su yi cinikayya, don a nuna maka cewa rayuwar ɗan adam ba ta tafiya da mujarradin nau'i guda, dole sai ya kawwana waɗannan abubuwa guda biyu. Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi ku nemi wani falala daga gurin Ubangijinku, ma'ana kasuwanci kenan na duniya wanda za ku yi ku samu guzirin da za ku koma da shi kasanku. Wa kad kanu yata'attamuna min dhalika, da su Larabawa suna ganin laifi ne a ce mutum ya tafi aikin hajji kuma ya je ya kama yin kasuwanci. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ga wannan abun a zuciyarsu, to sai ya sauke wannan aya na laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, domin a kore musu wancan abin da suke tunani din. Fa iza afattum min arafatin, in kuka gangaro daga Arfa bayan an je an yi qiyamu Arfa an tsaya, in kun gama kun gangaro, to faskurullaha indal mash'aril haram, in kun zo gurin wannan almash'aril haram ɗin nan, ku tsaya ku ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala, ku tazkirin Allah. Sa'annan waskuruhu kama hadakum, ku ambaci Allah, ku ta ambatansa kaman yanda Allah ya shiryar da ku, to ku gode masa, ku ambace shi. Wa in kuntum min qablihi lamina dhallina, duk da cewa kun kasance kafin Allah ya shiryar da ku ɗin nan kuna daga cikin batattu. To idza dafa'tum min arafatin ba'da al-wuquf biha, in kun gangaro daga Arfa bayan kun yi al-wuquf bi Arfa, to ku tsaya faskurullaha bid-du'a'i wat-tadarru'i wat-takbiri wat-tahlili inda al-mash'ar al-harami, ku tsaya ku yi addu'a a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ku kankan da kai ta hanyar yin kabbara da hanyar yin tahlili inda al-mash'ar al-harami, a wannan guri wanda ake ce masa al-mash'ar al-haram, ma'ana al-Muzdalifa kenan, wanda shine miƙatin da ake ɗaukan ihrami. Wadhkuruhu kama hadakum, kuma ku ambace shi kamar wato yanda ya shiryar da ku. Wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallina, ay uzkuruhu dhikran hasanan, ku ambaci Allah ambato mai kyau, kama hadakum hidayatan hasana, kamar yanda Allah ya shiryar da ku shiryarwa mai kyau. Washkuruhu ala ni'matil hidayati, sa'annan kuma ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ni'iman shiryarwa, wal imani da imani. Faqad kuntum qabla hidayatihi lakum fi adadid dallina aljahilina bil imani wa shara'i ad-dini, kun kasance kafin Allah ya shiryar da ku kuna cikin halin bata, kuma kuna cikin halin sanin shari'an addinin musulunci, sa'annan Allah zo shiryar da ku. To saboda haka ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan. Karatun da yake ƙarƙashin nan shine bawa ya zamana yana gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala hatta akan hidayar da ya bashi ta musulunci, ba wai sai akan wani abu na duniya ba, akan hidayan musulunci, akan hidayan alqur'ani, imani, ihsani, to abu ne da daka gode wa Allah akai, tunda daka samu wani Allah Tabaraka wa ta'ala bai bashi wannan hidaya din ba. To shine wadhkuruhu kama hadakum, ku gode masa, ku ambace shi. Azzikiru a nan na ɗaukan ashkuru, ma'anan godiya. Wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Summa afidu min haythu afada an-nas, sannan in kun gama ku gangaro ku biyo ta yanda mutane suke biyowa. Wastaghfirullaha, ku nemi gafaran Allah. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah Tabaraka wa ta'ala mai karɓan gafaran bayi ne, kuma rahimun mai jin kan mu'mine ne. To wannan aya tana magana ne da Qurayshawa. Summa afidu min haythu afada an-nas, ay thumma anzilu min arfata haythu yanzilun nasu, inda ku sako daga Arfa to ku biyo ta hanyar da mutane suke biyowa, la minal Muzdalifa, kar ku koma ku ce sai kun bi ta gurin Muzdalifa. Wal kitabu li Quraish haythu kanu yataraffa'una 'ala an-nasi an yakifu ma'ahum. Allah na magana da Qurayshawa ne a wannan aya. Lokacin Qurayshawa ba sa son suke gwamutsuwa da sauran mutane in an zo tsayawa, sai su ware kansu, sai su je su tsaya a wani guri daban, sauran mutane ma suna wani guri daban. Wa kanu yaquluna nahnu ahlullahi wa sukkani haramihi. Su Qurayshawa suna cewa mu ahlullahi ne kuma mu mazauna haramin Allah ne, saboda haka ba za mu zo mu cakuɗa da baƙi a Arfa ba, saboda haka mu za mu ware mu tsaya a gurin tsayuwan mu na daban, kuma ku je ku tsaya a gurin tsayuwan ku na daban. To da haka ta faru, wato fa amara Allah ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wa sallama an ya'tiya arfata thumma yaqifu biha summa yafidu minha. Shekara mai zuwa sai Allah ya umarci manzon Allah da ya je Arfa. In ya je Arfan nan, shi ma ya tsaya a Arfa gurin da kowa yake tsayuwa. Sa'an nan in ya tashi sakowa, ya sako ta gurin da kowa yake sakowa, domin a kau da Qurayshawa wannan ta'assubanci da ɗa'ifiyanci ɗin. In an ce ta'assubanci, misali shine tribalism, tunda suna iddi'a'in cewa su ne ahalullahi, su suna cikin haramin Allah ne, saboda haka da su mayyaza kansu game da sauran ‘'yan adam a gurin tsayuwa a Arfa, ba za su cuɗanya da kowa ba, saboda su keɓantattu ne. To kuma dama Allah ya turo annabi domin ya kau da ta'assubanci da ɗa'ifiyanci, ma'ana nuna ɓangaranci, nuna wariyar launin fata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yaƙi wannan abun baki ɗaya. Ta faru tun akan ƙadiyyar Bilal ibn Rabahin, ladanin manzon Allah. Saboda shi Bilal ibn Rabahin shi ba Habashe ne, ma'ana mutumin Afirka ne, ɗan Ethiopia ne, shi baƙin fata ne, amma sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah. Kuma shi ne ladanin nan mai sauti wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce arrihna biha ya Bilal, ya Bilalu ka tashi ka sa mana nishaɗi da kiran sallah. To lokacin sahabban annabi suna nuna masa tribalism na cewa shi bakin fata ne, sa'annan kuma shi sa'annan shi habashi ne ba quraishi ba. To a lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ba wani wanda yafi wani a gurin Allah sai wanda yafi wani da tsoron Allah. Ala la fadla li arabiyyin ala a'jamiyyin, ba wani balaraben da yafi wani ba ajame sai dai in ya fi shi tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine a nan annabi sai ya sake kauda wannan abin na at-ta'assub wa ta'ifiyya ɗin nan, wanda har yanzu da mu samu in ka duba wato mulkin duniya, misali wato mulkin turawa da sauran wasu wanda ba su yi mu'anakan addinin musulunci ba, har yanzu da ka samu wannan wato sauran asar na at-ta'ifiyya din, ma'ana da ka samu sauran wannan gurbi na tribalism din, har yanzu suna nuna wariyar launin fata, suna nuna kyamatan bakin fata, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama a irin jagoranci nasa wanda ba a taɓa samun wani ƙa'idi jagora ra'idi huquqil bashariya, haƙƙin ɗan adam. In kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yana sarrafa ɗan adam, kai ka ce shi ya halicce shi kawai. Yanda annabi yake kula da huququl bashariya, haƙoƙa na ɗan adam, abin da yanzu zaka ji ana cewa human right da humanity, ma'ana sanin mutuntaka, sanin insaniya da bashariya, ba wanda ya kai manzon Allah. Shi yasa duk kasawan ɗan adam da kaskancinsa in ya zo shi gurin manzon Allah, to annabi zai mu'amalance shi da nagarta da girmamawa, hatta wannan mutumin sai ya ji cewa shi wani mai matsayi ne a gurin annabi Muhammadu. Hatta ƙananan yara wanda ba su girma ba, ba su kai minzalin da da a ce ma sun shiga cikin manyan sahabbai ba, amma irin uslubin yanda annabi yake mu'amalantansu gurin zamantakewa, hatta gurin musafaha, sai kaga annabi yana tafiyar da zukata ne baki ɗaya kawai. Hatta bayi wanda yake bawa ne, annabi in za a ci abinci, hatta a haddin cin abinci, annabi sallallahu alaihi wasallama zai sa a taru ne baki ɗaya. Wa kana sallallahu alaihi wasallama ya'kulu at-ta'ama ma'al abidi, annabi da a taru tare da shi da bayi za a ci abinci. Duk wani abu wanda zai mayyaza manzan Allah ya ja kansa ya ware daga cikin sahabbai, ya nuna musu cewa su yi shugaba ne, to annabi baya nuna musu wannan sallallahu alaihi wasallama. Irin abun da misali yanzu sarakuna na zamani suke yi na nuna isa da tunƙaho da mulki, daga mutum shi kaɗan sana huci yana zazzara ido yana neman a girmama shi. To shi annabi ba haka ba ne. Ba a taɓa wani wanda ake girmama shi a duniya irin annabi ba. Amma duk wanda kaga ya girmama annabi, to ba an masa mulkin kama kariya ba ne, ba an masa mulkin gurguzu ba ne. A'a, makarimul aklaqi na annabi Muhammadu ne tsantsa, ita ne ta yi tasrifin wannan mutumin, ta sarrafa zuciyarsa, ta sa yake bin manzan Allah ɗau'an, ba wai karhan ba. Ba wani wanda ya taɓa bin manzan Allah karhan, ma'ana ba wanda ya taɓa bin manzan Allah saboda tilasti. A'a, makarimul akhlaqi na manzan Allah, husnul mu'amala, husnul siyasati, husnul tadbiri, wannan shi yake juya ɗan adam. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallama yana gudanar da mutane tare da bambancin matsayinsu da girmansu da falalansu. To duk haka annabi yakan tafiyar da su. Dan kasancewa ba wani wanda ya san ramzin siyada irin annabi Muhammadu, ba wani wanda ya san ramzi na idara, management, a gudanar da abu kamar irin annabi.
Shi yasa dole Turawa philosophers suke mamakin irin kamalan hankali na Annabi Muhammadu da irin tanafuru ɗabi'a na Larabawa da Jaziratul Arabiyya, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso a cikinsu Balarabe Baƙuraishe, kuma a Jaziratul Arabiyya, kuma daga gida manzon Allah ya mallaki zukatan halitta haka. Shin da wani irin jagoranci manzon Allah ya jagoranci halitta haka? Shin da wani irin siyasa da tadbiri Annabi ya juya duniya? Shine siyasar makarimul akhlaq. Ya shiga zukatan mutane, mutanen da suka taru suka fitar da shi daga garin Makka, ya yi hijira ya koma garin Madina. A cikin shekara kalilan sai gashi Annabi ya dawo bayan shekara 6 daga hijira, ya zo ya yi fatuhu Makkata da sojoji sama da 10,000. Sa'annan sai ga su waɗannan wanda suka Annabi ya yi yaƙi, amma yaƙin manzon Allah nau'i guda biyu ne. Akwai alharbul ma'nawi, akwai alharbul hissi. Yaƙi na zahiri shine a ɗauki takwabi a je filin yaƙi, a buga, a doka, a sara. Shi kuma alharbul ma'nawi wata yaƙi ce ta ma'ana ta makarimul akhlaqi na manzon Allah, wanda misali ya san cutan da yake damun kowa, wannan ya san cutan kyauta yake buƙata, a ta bashi kawai, sai Annabi ya ta bashi, ya ta bashi. Da aka samu wani zunzurutun da kyauta Annabi ya kawo shi musulunci, wani kuma da haƙuri Annabi ya kawo shi musulunci, wani da kawaici Annabi ya kawo shi musulunci, wani da tawadu'u. To kaga Annabi yayi amfani da makarimul akhlaqi nasa ya shiryar da duniya ne baki ɗaya. To shi yasa ya kawar da ta'assubanci da ta'ifiyanci, abin da misali yanzu ake kiransa da tribalism, ma'ana nuna wariyar launin fata a cikin mu'amala. To saboda haka daga cikin malaman psychology mutanen Yunan, Greek kenan, alfalasifal Yunaniya, suke cewa da a ce musulmai sun ɗabbaka ɗabi'an manzan Allah 100%, to an wadatar da duk wasu malaman da'awa masu shiga ƙauyuka. An wadatar a je a kama kiran wasu mutane. A'a, mutanen da kansu kawai da su ga nagarta da ɗabi'an musulunci su zo su bi addinin Annabi Muhammad. To wannan yana nuna maka ci musulunci makarimul akhlaqi ne kawai baki ɗaya. Musulunci aiki ne, musulunci ɗabi'a ne, musulunci hali ne, musulunci makarimul akhlaqi ne. Ba mujarradin kawai ka amsa sunan musulmi ba ne amma baka ɗabbaka makarimul akhlaqi na manzon Allah da ka zama cikakken musulmi kuma da ka zama ka'idi jagora ba. Dole sai ka ɗabbaka waɗannan makarimul akhlaqi na Annabi Muhammadin nan wanda kullum ake faɗa mana, wanda in ana karanta Alƙur'ani su muke ƙara saurara. To wannan kenan. To thumma afidu min haisu afada nas, ku gangaro ta yanda mutane suke gangarowa, ma'ana ku zo ku haɗu da sauran mutane, ba sai kun nuna wariya na launin fata ba, tunda Allah ya umarci manzan Allah shi ma ya je tsaya a wannan guri din. Sa'annan an yi atiya Arfata, thumma yaqifu biha, thumma yafidu minha, ya tsaya a Arfa. In ya tsaya a Arfa, sa'annan ya gangaro ta wannan guri a zuwa tsaya a Muzdalifa. Wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahimun. Ku nemi gafaran Allah, ai istaghfirullaha amma salafa minkum min al-ma'asi. Sa'annan bayan nan fa inna Allaha azimul maghfirati, Allah mai girman gafara ne. Sa'annan kuma wasi'ur rahmati, sa'annan Allah tabaraka wa ta'ala yana da yalwacacciyar rahama wanda ta mamaye dukkanin zunubai da laifin bayi baki ɗaya.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول
Hisab. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa iza qadaytum manasikakum, idan kun ƙara ayyukanku na aikin hajji baki ɗaya, almanasik ma'ana manasikal hajji kenan, to fadhkurullaha, sai ku ta ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala, ka zikirukum aba'akum, kaman yanda kuke ambatan iyayenku, to haka za ku ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala, au ashadda zikira, ko kuma ku ambaci Allah ma fiye da yanda kuke ambatan iyayenku. Wannan aya aka ce ta sauka ne lokacin suna tafiya wani guri can tsakanin wato masallaci da dutse, bayan sun gama aikin hajji, sai kowa ya zauna yana ambatan shine wane dan wane, babansa shine wane dan wane, suna addada mafakir na iyayensu na abin alfahari. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, In kun gama ayyukan kunnan na aikin hajji, almanasik baki ɗaya, to kar ku je ku shagaltu da wani abu na daban na alfahari da iyaye. Fa iza qadaytum manasikakum, in kun ƙare almanasik naku, to fazkurullaha, ku je ku ta ambatan Allah, ku ta zikirin Allah, ka zikirkum aba'akum, kaman yanda kuke zuwa ku ta ambatan iyayen naku nan, ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, to haka da ku ta ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Aw ashadda dhikra, kuma ku ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala fiye da wannan. To kaga a nan Allah Tabaraka wa ta'ala na shiryar da bayi zuwa ga mulazamatu zikri, kuma cewa dukkanin aikin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura bayi a kai, to wannan aikin, haƙiƙanin muradin wannan aikin shine a cimma shi zuwa ga zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hatta sallah da ɗan adam yake yi, to wa aqimis salata li dhikri ne, ana tsaida sallah ne domin ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana yin aikin hajji ne domin ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani aiki in ka koma sai ka ga wannan aikin yana dawo da kai ne zuwa ga zikirullah, ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala zikrullahi akbar, ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala shi yafi kowane irin nau'i a cikin nau'in da wato bautan da bayi suke yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda muka karanta karatu mu da ya gabata wancan, faskuruni azkurkum washkuruni wala takfuruna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya ambace shi, to sakamakon ambatan shine shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai ambace ka. To shi yasa ba wani hali daga cikin ahwal wanda aka ɗauke wa bawa zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. In kana zaune, kana da daman kai zikirin Allah. In kana tsaye, kana da daman kai zikirin Allah. In kana kwance, in kana tafe, a kowane irin hali in ɗan adam yayi zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi wannan zikirin nan nasa. To shi yasa Allah ya ce ku ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda kuke ambatan iyayenku, ko kuma fiye da yadda kuke ambatan iyayenku. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa uzkurullaha ta yuqalu innakum mura'una, ku yi ta zikirin Allah, ku yi ta zikirin Allah har sai an ce kuna yin riya ne. A wani gurin na cewa uzkurullaha hatta yuqalu innakum majnunun, ku ta ambatan Allah, ku ta ambatan Allah har sai waɗansu sun ce ku mahaukata ne saboda yawan ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Allah ke ƙara faɗa wa mutane a nan gurin, bayan kun gama aikin ku, to ku zo ku ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda kuke ambatan iyayenku. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce to fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Daga cikin mutane akwai wanda gayan addu'an su shine Allah ka ba mu a duniya, Allah ka ba mu a duniya, amma wa ma lahu fil akhirati min khalaq, bai da wani nasibi, bai da wani hazzin da yake nema na lahira a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga duk wanda ya takaita akan wannan kuma ya zama na kawai ya ishu ne li duniyahu, yana rayuwa ne domin duniyansa, wala yahtammu bi akhiratihi, baya ba da ihtimami ta ɓangaren rayuwansa na lahira. Wanda galiban wannan na daga cikin abin da ya zama ashasi a wannan lokaci. Mun fi ba da al-ihtimam al-baligh bil umur dunyawiyya, ma'ana mun fi ɗaukan muhimmanci mu ba da shi wa al'amuran duniya na game da abin da za mu ci, gurin da za mu kwana, abin hawan da za mu hau, abin da za mu saka. Sai kaga galib na ihtimam namu ya fi ta'allaka akan wannan abin, duk da cewa shi ma na lahiran ana yi, amma kuma ya yi rauni akan yadda aka ba da damuwa gurin na duniya din. To shi yasa kaga bayi gaba ɗaya sun shiga cikin halin huyami, bayi sun ɗimauta kawai. Saboda akwai hadisin Annabi da yake cewa man asbaha wa hammuhu al-akhirah kafahu Allahu hammahu. Duk wanda ya wayi gari damuwansa shine yaya za a yi ya gama da Allah lafiya, ya za a yi ya haɗu da Allah lafiya ran alkiyama, to kafahu Allahu hammahu, Allah zai tare masa damuwansa na duniya da na lahira baki ɗaya. Amma wa man asbaha wa hammuhu dunya.